حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa da komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da yaddarsa ya sake dawo da mu wannan shiri da muke karanta haƙoƙa guda 10. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya mana jagora, ya sa a gama lafiya, ya kuma sa wannan karatu ya amfane mu, ya amfani al'umma gaba ɗaya. To alhamdulillah, a wannan haƙƙi da za mu tashi yanzu, bayan a baya mun yi haƙƙin Allah ta'ala da haƙƙi na manzo sallallahu alaihi wasallam da haƙƙi na mahaifa da haƙƙi na ƴaƴa, yanzu za mu yi haƙƙi na ‘yan uwa makusanta. Ɗan adam yana da abubuwa da ake ce masa abubuwa ne guda uku wanda suke zuwa a dangi, wanda suke zuwa a cikin ilmin gado. Wato sai a ce akwai aslul warith, akwai far'ul warith, sai a ce akwai hawashi. Wato akwai jijiya ko ginshiƙai ko kuma asali na wanda ya mutu, su ne mahaifansa. Akwai rassansa kuma da ya bari ya baje shi ma, su ne ‘ya'yansa. Akwai hawashi waɗanda suke gefe da gefe da shi, to su ne ‘yan uwansa. To a nan ana cewa huququl aqarib, haƙoƙan makusanta, su ne waɗanda ke kusanci da kai ta wurin haifayya. Misali kamar ɗan uwa wanda aka haife ku tare, imma dai shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya, ko li abi wanda uba ya haɗa ku, ko li ummi wanda mahaifiya ta haɗa ku, ko namiji ko mace, ko baffa, ƙanin mahaifi ko wan mahaifi, ko kuma kawu, wan mahaifiya ko ƙaninta, ko kuma dangi ta wurin mata, ‘yar uwarka ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko ‘yar uwar mahaifinka ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, hakanan ko ‘yar uwa ta mahaifiyarka ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, hakanan dai 'Ya'yayensu. Duka waɗannan su ne makusanta da ake cewa su ne aqarib. Kowanne na da matsayi ne gare ka iya kusancin da yake tare da kai. Mafi kusa ya fi haƙƙi a gare ka. Kamar yadda Allah mai tsarki da ɗaukaka a cikin Suratul Isra'i aya ta 26 yake cewa wa ati dhal qurba haqqa, ka ba wa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, haƙƙinsa da ya cancanta na sadar da zumunci, ka ba shi haƙƙinsa na sadar da zumunci da kyautatawa da zamantakewa kyautatacciya. Allah mai tsarki da ɗaukaka a cikin Suratun Nisa aya ta 36, Allah ta'ala yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce ku bautata ma Allah, ma'ana ku kaɗaita Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa shi da komai. Wa bil walidaini ihsanan, mahaifa a kyautata musu kyautatawa. Wa bidhil qurba, haka nan ma'abuta kusanci su ma a kyautata musu kyautatawa. Wannan ke nuna mana cewa danginka suna da matsayi, suna da haƙƙi tsakaninsu da kai, suna da haƙƙi tsakaninsu da ke. Wajibi ne akan kowanne makusanci ya sadar da zumunci zuwa ga makusancinsa tare da kyautatawa da girmamawa. Kuma haƙƙin danginka ne a kanka ka amfane su amfanuwa ta jiki idan ita ce suke da buƙata, ka amfane su amfani ta dukiya idan ita suke da buƙata, a daidai gwargwadon kusancin da mutumin yake da kusanci da kai ko take da kusanci da kai, da kuma gwargwadon buƙatar da suke da ita a wurinka ko a wurinki. Wannan shine abin da shari'a yake hukuntawa, kuma a hankali ma salim, al'aqlu salim fil jismi salim, fil jismi sahih. Hankalinka ma na iya gane cewa ‘yan uwanka suna da wata dama da sauran waɗanda ba ‘yan uwanka ba ke da ita a wurinka. Don me? Don Allah ya haɗa ku, ya zaɓe ku a dangi ɗaya, cibiyarku ɗaya, ashe ba sa zama daidai da waɗansu da suke cikin wani dangi, balle ka fifita waɗancan akan danginka. Waɗannan ɗin Allah ya zaɓe ku tare, ya sanya ku danginku ɗaya, mahaifarku ɗaya. Don haka sun fi duk wani wanda kake ganin kana iya kyautata masa ka samu lada a wurin Allah. Kayi waɗancan, amma kuma su waɗannan sai su fi ka, sai ka fi samun lada na waɗannan idan ka kyautata musu. Amma da dama sukan rafkana, ba sa iya gane wannan. Sai haga mutum ya yi fatali da danginsa, ya yi watsi da danginsa, bai damu da danginsa ba, ya tattaro dangin waɗansu ya tara a gabansa, su yake kyautatawa, su yake ingantawa, su yake taimakawa. Ko a hankalce abin bai yi ba, amma a hankali daidaitacce. Haka kuma a ɗabi'a ta ɗan adam.
Gurɓatacciyar ɗabi'a ce mutum ya ce, ahab, ga wanda zai amfane ni. Baka san wa zai amfane ka ba. A tsakanin mahaifi da ɗama, Allah ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san wane ne zai fi amfanan ku ba. Don haka idan aka duba nassi mai yawa ya zo a cikin kwaɗaitarwa game da sadar da zumunci. Mutum ya sadar wa danginsa da ziyara da zumunci da kyautatawa ta dukiya da ta jiki. Kuma hadithai masu ɗumbin yawa ingantattu sun zo game da kwaɗaitarwa akan sadar da zumunci. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadithi na 4830 a cikin Sahihul Bukhari, mujalladi na 8, hadithi na shafi na 7 a cikin Sahihu Muslim, wanda wannan hadithi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, shine wanda ya ruwaito wannan hadithi daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce inna Allaha khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu, hatta idza faraga minhum, har sai da ya gama halitta, kamatin rahim, sai zumunci ya tsaya, ta tashi ta tsaya. Faƙalar, sai ta ce haza maqamul a'idh bika min alqati'a, wannan tsayuwa da nai na tsaya ne ina neman tsarinka daga yanke zumunci. Faƙalar Allahu, sai Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce wa zumunci, na'am, e, amma tardina an asila man wasalaki wa aqta'u man qata'aki? Yace amma tardina, yanzu baki yarda ba ne, an asila, in sadar da rahama ta, man wasalaki, ga wanda ya sadar miki da zumunci, wa aqta'a, kuma in yanke, man qata'aki, duk wanda ya yanke zumunci ya yanke miki, ima in yanke masa rahamata. Qalat bala, tace e na'am. Qala fa dhalika laki, ya ce to kin samu wannan. Allahu akbar. Ina wanda bai san inda ƴan uwansa suke ba? Ina wacce bata san inda ƴan uwanta suke ba? Abin nufi, ba wai ba su san a garin da suke ba ko a ƙasar da suke ba, ba su san wani hali suke ciki ba, kuma ba su damu da sanin halin da suke ciki ba. Kuna son rahamar Allah? To maza ku nemi ƴan uwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa gaskiya ce, kuma Allah ba zai kunyata shi ba ranar kiyama. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. A rana ce wacce Allah ta'ala ba zai kunyata annabi ba sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi. Don haka maganar da ya faɗa gaskiya ce, kar ka yanke zumunci. Na sababin yanke samun rahamar Allah ta'ala. Kar ki yanke zumunci sababi ne na rasa rahamar Allah ta'ala. Don haka maza ka garzaya, maza ki garzaya, ‘yan uwanka gatanka, ‘yan uwanki gatanki. Duk halin da kake ga kake ciki bare yake tare da kai baka shiga wahala ba ne. In yau ka kwanta cikin rashin lafiya matsananci, sai an tayar, sai an kwantar, sai naka. In ke ma kika kwanta, sai naki. Amma abin da zai ƙara nuna maka haka, ka tuna in kana da mulki, yanda za a zo a yi cicirindo a ƙarƙashinka, ka kore naka ka tattaro na wasu. Ran da yau aka ce wannan mulki ya ƙaura hannunka, ka dawo baka da shi, sai waɗannan da da suke ƙarƙashinka dangin wasu sai su barka, danginka ko sai su sake dawowa su rungume ka. Da ka sa ƙafa ka shure su, Ka tattaro dangin wasu, yanzu ka shiga wani hali, waɗancan sun watse, su kuma sai sake dawowa sai su rungume ka don haifayya. Don haka haƙƙinsu ne ka sadar musu da zumunci. Inda suke da buƙata ta taimakon jikinka ka taimaka musu, inda taimakonsu na dukiyarka suke so ka taimaka musu. Wannan shine kafin da haƙƙin da Allah ya aza maka game da danginka. Amma in ka yi wa dangin wasu baka burge ba a wurin Allah in ka bar naka. Amma ka yi wa naka, ka yi wa na wasu, nurun ala nur, haske bisa haske. Amma ka bar naka ka je ka yi wa wasu baka burge ba a wurin Allah. Amma abota hankula ma daidaitattu baka burge ba. Ka gina wa ‘yan uwan wani, baffanunsa, kawunansa, gwaggwanni da makamantansu na wani, ka gina musu katafarin gida, ka saya musu manya-manyan motoci, ka cika musu gidajensu da abinci, ka bar naka suna nan cikin tsiraici, yunwa, rashin abubuwa daban-daban, baka burge ba a wurin mahankalta. Hakanan kuma addini daidaitacce baka burge ba. Allah mai tsarki da ɗaukaka, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan ya faɗi wannan zumunci da ta tsaya a gaban Allah ta'ala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun so ku karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Kun kusa idan kuka juya baya kuka ɗora ɓarna a doron ƙasa, wa taqta'u arhamakum, kuka dinga yanke zumunci. Ashe kenan ƙin sadar da zumunci alama ce ta juya baya akan abin da shari'a ya neme ka da shi ko ya neme ki da shi, baiwan Allah. Kuma barna ce, yaɗa barna ce a doron ƙasa, ƙin sadar da zumunci. Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina la'anahumullah, sifan waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsinewa. Waɗanda Allah ya tsinewa su ne waɗanda ya yanke musu rahamarsa. Fa asammahum wa ama absarahum, su ne waɗanda Allah ya kurumtar da su, ya rufe idandanunsu, ba sa ganin gaskiya. Shi yasa suka bar dangin su suka koma dangin waɗansu. Da suna gani to da nasun za su matso da su. Suratu Muhammad aya ta 22 zuwa ta 23. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Hadithi ne wanda Imamul Bukhari ya ruwaito shi a littafinsa hadithi na 6138, kuma Imamu Muslim mujalladi na 1 shafi na 49, inda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, ma'ana duk wanda ya yadda Allah shine ubangijinsa kuma shine makaɗaici, shi kaɗai cancanci a bauta masa, shine ya aiko manzanni ya halicci mala'iku, yake da ranar ƙarshe da gidan aljanna, mai ƙaddara alheri da wani alheri, wanda ya saukar da littattafai. Duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe da abin da ranar ƙarshe ta ƙunsa, akwai wuta, akwai aljanna, akwai mizani, sikeli, akwai siraɗi, akwai littattafai, akwai hukunci tsakanin wanda ainihin ya yi zalunci da wanda aka zalunta. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe da abin da ranar ƙarshe ta ƙunsa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yasir rahimahu, to fai sadar da zumunci, ya ziyarci danginsa, ta ziyarci danginta. Za a samu wasu Sukan hana matansu ziyara kwata-kwata, su hana su zuwa wurin 'yan uwansu, babu ziyara, babu komai. To wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Ba ana nufin ka sake ba, ya kai bai kai ba, kullum iyalanka suna yawo kan kwararo. A'a, ba a ce kuma ka tsananta ba, ka hana su ma kwata-kwata ziyarar 'yan uwansu. A yi shi bil ma'ruf. Da yawa daga cikin ainihin mutane suna kasa cika irin waɗannan abubuwa. Wani sai ka gama bai san dangin babansa ba, ba wai don ba sa nan ba, suna nan, amma bai damu da sani ba, bai san dangin mahaifiyarsa ba. In ma da kanwar mahaifiya za ta zo, sai ya tambaya wace ce wannan, wal iyadu billah. Bai zuwa wurinsu, bai aika musu dukiya, bai musu alfarma wacce yake da ita. Sai ya ɗauki watanni bai gansu ba, su gan shi ba, baya kai musu ziyara, ko da sadarwa ta waya bai iya ɗaga waya ya kira su, ya gaishe su, ya sadar da zumunci gare su. Bai ɗaukan kyauta ya aika musu, ba sa shiga abin farin ciki ya je musu farin ciki, ko abin baƙin ciki ya same su ya je taya su baƙin ciki. Bari ma in ba sa'a ba ya dinga jifansu da maganganu. Bai da waɗanda zai zaga sai ‘yan uwansa da aka haife su tare, ko ƙabilarsa ko danginsa, ko waɗanda aka haife su tare, ko ‘yan garinsu ko ‘yan ƙasarsa. Duk inda ya zauna su ne abin zagi. Bayan bai sadar da zumunci ba kuma ya bi su da mummunan abu, wannan shi ya fi muni. Wancan ka wanda bai sadar da zumunci, an ce Allah ya tsine masa, ya kurumtar da shi, ya makantar da shi. To sai wannan bayan baya sadar da zumuncin ma, sai ya zamanto kuma yana ma ainihin aika musu munanan maganganu, wal iyadu billah. Wannan shine abin da ya fi muni. Sai ka ga na nesa ya sadar masa, na kusa kuma ya fita shaninsa, wal iyadu billah. Akwai wanda ko yana yin sa kamar ramakekeniya, idan ya sadar da zumunci gare ni, nima in sadar masa da zumunci, idan ya ƙi kuma nima in ƙiya. Wannan ma ba mai sadar da zumunci na haƙiƙani ba ne, sai dai kenan mai sakantawa da in an masa mai kyau. Don haka ba daidai ba ne. Don haka abin da ake so, ko da ba sa sadar maka da zumunci, to kai ka yi ƙoƙari ka sadar musu da zumunci.
To yanzu insha Allah ta'ala za mu ɗan je ɗan gajeren hutu. Insha Allah ta'ala sai mun dawo za mu ɗora, da fatan Allah ya jagora.